Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, manyan shehunan malamanmu da manyan almajirai da kuma ƙananan almajirai irin mu da 'yan uwa da abokan arziki da muke tare da su a wannan gidajenmu na majamu'anmu, WhatsApp ɗinmu, wanda muke haɗe da su a Telegram, da wanda muke haɗe da su a Facebook, da wanda suke ɗaukar sirrikan a YouTube channel. Wanda yau kuwa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah sa fa amin, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah ala kulli halin. A yau ma ga ni ɗauke da gagarumin sirrin tasarifi, kuma ta jefa sai zubo su ake ta yi. Duk da inda har ya zama da cewa al'umma ba su gaji da ɗauka ba, kuma ba su gaji da aikatawa ba, kuma ba za mu gajiya wajen kawo su daban-daban iri-iri. In baka jarraba wannan baka jarraba wannan, in baka jarraba wancan baka jarraba wannan, in baka jarraba wancan wannan baka jarraba wancan. Ga su dai daban-daban iri-iri. Alhamdulillah, kuma burinmu da buƙatar mu shine al'umma su ci gaba da fafatawa, su ci gaba da buga wannan sirrika domin a fita cikin yanayi da ake ciki na matsi da talauci da tashin hankali da ake ciki. Kamar yadda na sha gaya muku cewa fa almajiri ya farga, almajiri ya farga, almajiri ya farga. Almajiri shi ya dace ci a taskar Ubangiji, almajiri shi ya dace a ce yana ci daga Ubangiji, shi ya dace a ce ya ci irin duk wannan sadakar. Almajirai ne suka dace da su, muhimmai da sauransu, saboda su ake yi, saboda su duk ake saki irin wannan sadakan. Za ka su ba da himma da azama da ƙoƙari a kai. Ba a taɓa yin Alhaji wane rago ba, ba a taɓa yin dattawa ne rago ba, ba a taɓa yin kuma malam wane rago. Duk wanda ka ga ya zama jajirtacce a duniya, mai suna, mai daraja, mai martaba, ku sani cewa bai samu wannan abun yana kwance ba, sai da ya fita ya fafata ya gwabza. In bai sha wahala ba to an sha masa. To da haka a duk wanda ke buƙatar mafita a rayuwa ko yake son Allah ya yaye masa ƙuncin talauci, ya samu rufin asiri, alhamdulillah, to wannan ma wata dama ce mai sauƙi da Allah ya sa. Gashi nan zan yi muku bayanin sirrin na iza waqa'atil waqi'a da kuma ayar surar Yasin, wato ta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Insha Allahu, wanda ake samun naira miliyan 5 a wannan tasrifi, wanda da farko zaka nemi Nuru Muhammadu, turaren Nuru Muhammadu mai kyau, sannan zaka nemi ɗaki mara siminti mai kyau, sannan zaka samu wato zaka samu yashin kogi, sannan kuma zaka samu babban ƙwarya da fefe duk sabbi, sannan zaka samu wato fararen kaya, sannan kuma zaka samu ka rubuta wato iza waqa'atil waqi'a surar gaba ɗayanta zuwa ƙarshen sura. Amma duk inda ka zo mim arra ko mim jaye, za ka buɗe a ciki ka rubuta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Sannan a ƙarshen ayan kai ka gaban da ka rubuta alladifu, a gaban alladifu ka rubuta adadin kuɗin miliyan 5, za ku ga shi gashi na a lissafin Larabci za a rubuta adadin kuɗin. Sannan kuma a gaban kowace ƙarshen aya za a rubuta alladifu a gabanta. Idan aka gama rubuta rubutun gaba ɗayan su, so a wanke ruwan rubutun, aka wanke ruwan rubutun, insha Allahu rabbi ta'ala sai a samu babban kuɗin ƙasar ku sabuwa guda ɗaya. Insha Allah ka zuba da cikin ruwan ƙwaryan ruwan rubutun, sannan kuma ka zuba, ka samu hawainiya, ka daka garin hawainiya, sannan ka zuba a ciki, sannan ka rufe da wannan faife. Sannan za ka sa Allahu Nuru Muhammadu, Nuru Nuru Muhammadu a cikin ruwan insha Allah, sannan ka rufe da faife, sannan kuma sai ka hau lazumin wannan aiki insha Allahu rabbi ta'ala. Za ka yi shi, amma aikin tare da azumi ake yin shi. In ka yi azumi, ka kai azuminka, insha Allahu rabbi ta'ala, ka ɗauki wannan aiki da dare ake yin shi. Insha Allah za ka karanta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 12,000. Amma duk inda kai 1000 za ka tsaya ka ja ya latifu 313, ka karanta suratul waqi'a kafa ɗaya. Insha Allah duk inda kai kafa 1000 na innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun, haka za ka yi insha Allah. Kai aikin yau, kai gobe, kai jibi, kwana uku haka za ka yi aikin, kullum ka gama shi, kullum ka gama shi, kwanaki guda uku. Wallahi al'azimu billahi allazi la ilaha illa huwa za a samu biyan buƙata. Wannan sirri ma sahihun mujarrabun ne, sirri ne mai rai, sirri ne mai tashi, sirri ne wanda ake samu naira miliyan 5. Idan aka gama aikin insha Allahu a rufe ɗakin. To amma yanda za a yi da ƙwaryan a ɗakin, in aka samu yashi kogin ba baza shi ake ba, za a cura shi yadda za a iya ɗora ƙarfin, inda za a iya ɗora ƙwarya a kai, yadda ƙwarya za ta iya zama a kansa kawai za a yi insha Allahu rabbi ta'ala. Kuma gaskiya in so samu ne, Wannan aikin za a iya shi a ɗakin mai siminti ba ko, amma gaskiya in so samu ɗakin mara siminti kamata a yi shi, a ɗora ƙwarya akai, a rufe da fefe, a ci gaba da wannan aikin har kwanaki guda 3 su cika cif cif. Insha Allahu ranar washe gari aka zo za a samu ƙwaryan ta cika da kuɗin har sun zuba, suna zuba a ƙasa insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin mai kyau ne, yan uwa da abokan arziki a riƙe wannan sirrin kuma a jarraba, za a ga biyan buƙata insha Allah. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da bai gane ba ko sirrukan mu na asraru, ya tuntube mu a lambar waya kamar haka: 07080985580 ko kuma 08106985580. Daga dai ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad na kusan da jikar da mai inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.